Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka, wato how to make money online. Ta yaya za ku samu kuɗi ta hanyar wayar ku ta salula. A yau muna ɗauke da wani website wanda suke biyan kuɗi aƙalla ₦1,500, wanda zai iya kaiwa daga nan za ka iya samun kuɗi da ya kai ₦50,000 a kullum, ya danganta da yanayin ƙoƙarinka. Wannan website shine kamar haka: DeepMind. Sunansa me? DeepMind. Zan muku ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon nawa, amma kafin wannan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, ka daure ka danna muna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan zai baka damar samun bidiyon mu da zarar mun yi wa wanda danganci irin wannan bidiyo kan insha Allah. Da farko, yadda ake yin rijista ta wannan website shine zan aje link. Wannan link idan ka danna shi kai tsaye zai kawo ka guri kamar haka. Wannan gurin nan za ka fara dannawa domin ka canza number ɗinka. Za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka je ɓangaren N, ma'ana inda za ka nemi sunan ƙasarka Nigeria. Idan kana Nijar ne, idan kana Nijar ga Nijar na, idan kana Nigeria ga Nigeria na. To misali ni ina Nigeria, sai in danna Nigeria, sai in sa phone number ta. Misali number wayata 09024. Kun ga na sa phone number wayata, sun yo ƙasa. A nan ƙasan sai in sa password ɗina. Nan gurin sai in sa password ɗina. A nan ƙasan ma sai confirming password. Sai in yo nan ƙasa. Ku kalli ga guri nan an yi masa alama nan gurin. To ka taɓa shi, za ka danna, za su turo maka code ta number wayarka. Wannan wayar da wannan ɗan phone number ɗin da ka yi rijista da ita, to ta wannan number wayar za a turo maka code domin a tabbatar kai ne. Na danna. Ga yana zai ɗauki 57, 55, 54 seconds. Idan muka zo nan mun yi registration successful. Sai dai abinda ban gaya muku ba shine kana buƙatar ka yi recharging ɗin $10 ko $20 ko $50 domin farawa. Sabida wannan platform za ku fitar da kuɗinku fiye da kuɗinku. Saboda wannan platform ɗin gaba ɗaya bai kai kwana 10 da ƙirƙira ba gaba ɗayansa. So duk wanda suka shigo a yanzu yanzun nan lallai za su samu alheri sosai a cikin wannan platform ɗin. Musamman in za su iya ƙoƙarin inviting ɗin mutane. To ta yaya ake yin wannan recharging ɗin? Ta yadda ake wannan recharging ɗin shine za ka zo nan gurin inda aka sa recharge, sai ka danna. Sai ka danna confirm. Za ka yi setting password domin biya, domin idan za ka cire kuɗinka kana buƙatar ka sa password. Idan za ka biya su kana buƙatar password, sai ka sa password ɗinka. Ni zan sa nawa. Sai zo in confirm password. Sai in danna confirm. Yanzu na riga na yi setting password ɗina. Yanzu me ya rage mun shine in yi recharge. To ta ake recharge? Ana yin recharge ne ta hanya ɗaya, shine ta hanyar me? Ta hanyar cryptocurrency. Za ka biya in dollar ne. Ok, idan ka saita password ɗinka Sai ka zo ka sake danna nan gurin recharge. Za ka yi deposit ɗin dala ko bank account direct. Idan ban dala ne, gashi nan, sai ka sa adadin abin da kake so ka yi deposit. Misali in ce $10. Sai in danna recharge. To kun ga yanzu gashi nan kai tsaye ya min generate ɗin wallet address na dollar. Sai in kwafe shi, sai in je cikin Trust Wallet ɗina ko cikin Binance ɗina ko dai ko ina nake da wani dalar, in je in yi transfer domin ta zo inda nake so ta zo, ma'ana nan wani platform ɗin. Bayan na yi recharge, to kuɗin kai tsaye zai sauka zuwa wallet ɗina. Wannan shine wallet ɗina. Kun ga gashi nan ina da 0.02, ma'ana kuɗin bai sauko ba. Idan kuɗin ya sauka, za ka kalle shi ya zo $10. To ta yaya ni kuma zan fara samun nawa bayan na yi deposit ɗin wannan $10 ɗin? Shine abun tambaya. Abun tambaya yanzu kai tsaye ya za mu yi? Sai mu dawo home, mu dawo gida kenan. Idan muka dawo sai ka idan ka danna mine, zai kawo ka nan gurin kai tsaye. Wani bidiyon yana da mahimmanci domin kalli yadda ake mining da kuma yadda kamfanin yake tafiya.
VIP Miner was established in 2018.
Wannan lalle kamfani ne da ya zo da ƙarfinsa.
Is a well-known entity mining machine computing power service
Za mu samu alheri a cikin wannan kamfanin sosai sosai. Da kowa ya mai da himma ya ga ya mallaki nashi. Sai kai ƙasa.
platform, bringing together the most
Sannan sai ka dawo ka shiga nan inda aka rubuta mall ɗin nan. Gashi nan an sa mall, sai ka danna shi. Kana dannawa kai tsaye zai kawo ka nan. To wannan kuɗin da ka yi deposit, wato $10, za ka siyi mashin. Suna da mashin na mining guda kala kawar takwas ne, kala takwas. Akwai wanda ake siya $10, a kullum zai maka generate ɗin $1. Akwai wanda zai maka, akwai na $20 wanda a kullum zai maka generating ɗin $1.20. Akwai mai dala, akwai na $30 wanda shi ma a kullum zai maka generating $1.50. Sannan kuma akwai mai na $50 wanda a kullum zai maka generating $2.50. Sai ka danna na $10 idan $10 ne ka yi generate. Sai ka danna pay. Idan ka danna pay, kana zuwa nan kun ga tsarin nasu, total income $20. Kasa $10, abin da zai dawo maka shine $20. Dala nawa? $20. Sai ka danna nan inda aka sa confirm. Sai ka danna password ɗinka na payment. In ba ku manta ba, mun yi setting ɗin shi. To kun ga yanzu sun ce ba balance. Da sai akwai balance, kai tsaye zai faɗa. To insha Allahu daga anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Duk abin da mutum bai fahimta ba, kai tsaye ya tambaye mu ta group ɗinmu na WhatsApp ko kuma na ta Telegram group. Thank you very much. Mun gode.